بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. 24 ga watan Zulhajji, shekara ta 1440 daidai hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan 8 shekara ta 2019 miladiya. Muna darasi na 41 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Idan yan uwa suna iya tunawa, muna nan muna tattaunawa ne akan shirya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da wato harkar rashin lafiya da mutuwa. A cikin mutuwa har muka kai ga wanka, muka kai ga kuma sallar gawa, wanda yau ina jin za mu tashi akan matsalar raf'ul yadaini ne ko daga hannaye. Wa amma raf'ul yadaini fa qala ash-Shafi'i rahimahullah turfa'u lil athari wal qiyas ala sunnati fi salati, wa yuridu bil athari ma ruwiya عن ابن عمر وأنس أنهما كانا يرفعان أيديهما كلما كبر على الجنازة. Mun wuce wurin. Ok, haka ne, gaskiya ne, kun fi ni gaskiya. Wa kana idza salla alaihi tabi'ahu ila al-maqabir mashiyan amamahu, wa sanna lirrakibi an yakuna wara'aha, wa in kana mashiyan yakuna qariban minha, imma khalfaha aw amamaha aw an yaminiha aw an shimaliha. Wa kana ya'muru bil isra'i biha hatta in kanu la yarmuluna biha ramala. Wa kana yamshi idha tabi'aha wa yaqulu lam akun li'arkaba wal mala'ikatu yamshun, wa idha insarafa farubba rakiba. Wa kana la yajlisu hatta tuda'a. Wa qala idha tabi'tumul janaza fala tajlisu hatta tuda'a. ولم يكن من هديه الصلاة على كل ميت غائب، وصح عنه أنه صلى على النجاشي صلاته على الميت، وتركه سنة، كما أن فعله سنة. فإن كان الغائب مات ببلد لم يصلى عليه فيه صلي عليه، فإن النجاشي مات بين الكفار. وصح عنه صلى الله عليه وسلم أنه أمر بالقيام للجنازة لما مرت به، وصح عنه أنه قعد، فقيل القيام منسوخ، وقيل الأمران جائزان، وفعله بيان للاستحباب وتركه بيان للجواز، وهذا أولى. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم ألا يدفن الميت عند طلوع الشمس ولا عند غروبها ولا حين قيامها. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم اللحد وتعميق القبر وتوسيعه من عند رأس الميت ورجليه. ويذكر عنه أنه كان إذا وضع الميت في القبر قال: بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله. وفي رواية: بسم الله وفي سبيل الله وعلى ملة رسول الله. ويذكر عنه أنه كان يحثو على الميت إذا دفن من قبل رأسه ثلاثا. وكان إذا فرغ من دفن الميت قام على قبره هو وأصحابه وسأل له الثبات، أي التثبيت، وأمرهم بذلك، ولم يكن يجلس يقرأ على القبر ولا Bil mayyit. Na'am. Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa cikin abin da dama yana mana bayani ne akan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan waɗannan ayyuka. Ya ce yana daga cikin abin da ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam, idan ya yi wa gawa sallah to yana raka gawar. Kamar so ake a ce mana, ya kai ɗan uwana, sunna ne idan kai wa gawa sallah to ka raka ta, ka bi ta. Kada mutum ya ce eh na yi sallah ku tafi kawai, sai dai in mutum yana da uzuri. Zai iya yiwuwa kana da uzuri, kana da larura, rashin lafiya, a'a kana da wani mara lafiyan a gida ko wani abu makamancin wannan. Amma in ba haka ba, abin da aka fi so idan ka yi wa gawa sallah to ka raka gawan nan ka je a binne ta tare da kai don ka cika ladanka. To Annabi yana yi, kuma yana tafiya da ƙafa, shine mashiyan amama, kuma yana wuce gaban gawan, ma'ana yana gaba ana biyo shi da gawa. Amma mai abun hawa, Annabin rahama ya sunnanta idan mutum zai je ya raka gawa yana kan abun hawa, to ya bi gawan bayanta zai bi, ba gabanta zai wuce ba. A fahimce ni a nutsu da Allah. A nan abin da Ibn al-Qayyim ya kawo sunna, idan a ƙafa za a tafi, za a je makabarta a ƙafa, kana riƙe da gawa, ana ɗauke da gawa, kai kana so ka bi ta, to sai ka wuce gaba a biyo ka da ita. Idan mai abun hawa ne, shi kuma ya tuƙa abun hawansa yana bayanta. In dai hanya ɗaya za a bi, sai dai in za a raba hanya ne, wataƙila wani zai bi ta can, wani zai bi ta can, to za a iya samun mushkila, wani ya riga wani isa. To amma ya daɗa sauƙaƙawa, ba dole dole ba ne wucewa gabanta ɗin. Amma an so ka zama kana kusa da gawar. Me amfanin kana kusa da gawa? Ya fi kaiwa matuƙa wajen wa'azi. Kana ganin abokinka ko baban abokinka ko ƙaninka ko matarka ko malaminka ko ɗalibinka, gashi nan jiya kuna tare da shi, kun yi komai da shi. Yanzu yau ya mutu, an ɗora shi a kan makara, kuna tafe, wai yau za ku raka shi wani gida. To wannan kusa da ita da kake ɗin ya fi tasirin wa'aztuwa. To shine malam yake cewa wa in kana mashiyan yaqumu qariban minha. Idan tafiya ce za a yi da ƙafa to a zama kusa da ita, ko dai ta bayanta ko kuma a gabanta, ko a hagun ɗinta ko a damanta. Shine imma khalfaha wa imma aw amamaha aw an yaminiha aw an shimaliha. Ka zama kusa da ita ya halatta, dab da ita ɗin, ko damanta ko hagunta ko gabanta ko bayanta. Idan kuma za ka yi nesa da ita to wuce gabanta inda ƙafa kake tafiya, inda abin hawa ne kuma biyo ta. Wannan gaɓar abin da malam yake so ya karantar da mu kenan. Kuma mun sha yin bayani cewa ɗabi'ar da mutane suke da shi na cewa idan an ɗauki gawa ana tafiya ana zikiri, wannan fa baya cikin karantarwar Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai waɗanda idan suna tafiya za ka ji suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wani yana amsawa, wani yana rerawa, wasu na amsawa. Wannan baya cikin abin da Annabi ya karanta kuma ba sunna ba ne. Kenan bid'a ne. In za ka yi zikirinka sai ka yi a cikin zuciyarka. Shi addini ba a masa ƙaƙale, ba a masa kwalliya. Mutum ya ce bari ya ƙirƙiri wani abu ya sa dan la ilaha illallah tana da kyau bari ya yi ta. Kada a yi. Ba a sunnanta ba, ba a shar'anta ba. A tafi cikin khushu'i da nutsuwa da ainihin wato Tunanin mutuwar yau ga ɗan uwanmu za mu je mu binne shi. Gabar magana ta biyu, wa kana ya'muru bil isra'i biha hatta in kanu la yarmuluna biha ramlan. Annabi yana umarni da in an ɗauki gawa a yi sauri, ba a san ana tafiya da gawa ana saiɓi. Kun fahimce ni? Sunna a yi sauri a kai ta. Malamai sun yi bayani akan illa. Ya ce wa in kanu kai har suna sassarfa ma, suna ramalu. Shaf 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 haka. Kuna ganewa? Wa in kanu la yarmuduna biha Ramla. Waɗanda suke zuwa suke sa wa gawa, a sa ta a akwati, a sa mata fulawa, a ɗauki hoton gawar, a liƙa, a yi enlargement na hoton ita wannan gawar, a sa wasu fulawowi da wasu furai, an ɗauke ta. Abun mamaki, abin da Kirista suke yi, musulmi sun zo suna yi. Wasu har da kiɗa ake yi, police band, ana tafiya kamar yadda ake fareti ko gawar soja ko gawan wani ɗan sanda ko wani babban jami'i na post da ya mutu. Wannan bid'a ne munkara, ya saba wa shari'a, ya saba wa addini. A ɗau hotonta a liƙe hoton a jikin makarar ko a jikin akwatin gawan, sannan a sa wasu fulawowi. Subhanallah. A je a tona rami, a je a binne shi. Za ga ana tafiya a hankali, a hankali, a hankali, su ta haɗa gosulo, ba a sauri. Hadihi ainul mukhalafa li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Asalin saba wa sunna annabi kenan. Gashi nan a gaban ku, ilimi amana ne. Salafu salih in sun ɗauki gawa sauri suke yi su kai ta. Me hikimar? Idan ta ƙwarai ce, rahama fa za ta tarar. Ku yi gaggawa ku kai ta, me na saiɓi? Za ka je wurin alheri za a yi saiɓi? In ta ƙwarai ce. Idan ta sharri ce kuma, fa sharrun tad'unahu an riqabikum ko ala riqabikum. Sharri ne fa kuka ɗauke da shi a kafaɗar ku, tunda gawa ta sharri ce. Me ya amfanin ku yi saiɓi? Ba za ku kai ta da wuri ba. So kada zamananci ya sa mu rinka canja abubuwa. Kun ga irin waɗannan abubuwa, wallahi duk ɗalibin sunna ya kamata ya rinka ɗaukar sunna annabi yana yaɗa ta fa. Abubuwa fa ana canja al'amura fa jama'a. Ku yi wa mutane bayanin gaskiya fa, su bi annabi su huta fa. Za ka zo ka mutu kabarinka, wallahi tallahi idan in ba ka yi da gaske ba, wannan dalilin sa Allah ya jefa ka a wuta. Malam, yanzu ka je ka ga makabarta an sa mata tile, an sa mata fure, an sa, subhanallah, ina irin wannan tukwane da ake sawa a ofisoshi ko a gidaje na kwalliya a ƙofar ɗaki. Shi ba ake zuwa fa a yi wa kabari tile, a zuwa duk a sa masa, a kewaye shi, a kafa masa rila, a masa kwalliya da ado, a kashe masa kuɗi, amma ba a iya a sama masa aljanna ba. Don wallahi wannan ba zai ƙara masa rahama a wajen Allah ba. Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah. Kuma ku rinka kula, za ku gani wasu ko a mota suke tafiya sai ga ana tafiya a slow, a hankali, a hankali, a hankali. Hadi bid'a. Allah kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa yana ƙoƙarin ya bi jana'iza ko ya bi gawa da ƙafa. Bai fiye damuwa da ya hau abin hawa ba. Shi yasa yake cewa wa kana yamshi idza tabi'aha wa yaqulu lam akun li arkaba wal mala'ikatu yamshun. Yana takawa da ƙafa. Yace bai Dace ba in hau abun hawa alhali mala'iku suna tafiya da ƙafa suna raka gawa, ni kuma in hau abun hawa? Yace bai dace ba ne haka. Fa idan sarafa fa rubbama rakiba. Idan annabi ya zo juyawa alaihi salatu wassalam, fa rubbama sau da yawa lokacin rakiba yakan hau abun hawa, amma in ya zo me komawa. Me illar da ta sa annabi baya hawa abun hawa in zai raka jana'iza? Yace saboda mala'iku suna tafiya da ƙafa, ni kuma in hau abun hawa? To meye hukuncin hawa abun hawa in za a raka jana'iza? Sunna abin da aka fi so idan makabartar tana kusa ba a nesa take ba, babu cutarwa, babu cutuwa akan tafiya ƙafa, to sunna shine mutum in dai kusa take ka taka da ƙafan ka dai shine abin da annabi ya koyar. Amma ana hawa babur, ana hawa mota, ya halatta saboda canjin zamani. Makabartar ta zamanto me tana nesa, to kaga mashakka ta shigo. Sai mu ɗauko ƙa'ida usuliyya, al-mashaqqatu tajlibu at-taysira. Al-mashaqqatu kunci, duk abin da aka kawo shi na shari'a ne amma sai samar da me kunci, to wannan kuncin ya jawo a samu me at-taysir, shine sauƙi. Da wannan ƙofar ne malamai suka halatta mai mota ya hau mota ya je makabarta, sannan kuma mai babur ya hau mota ya hau babur ɗinsa ya je makabarta, ko mai keke ya hau idan da nisa. Amma in har makabartan nan kusa take da gidan mamacin nan, to a ɗora ta a kafaɗa a miƙa ta aje a binne ta. Ya Allah, Allah ka sa mu cika da imani. Wa kana la yajlisu hatta tuda. Gabar magana ta gaba, sunnar annabi idan ya je makabarta tsayawa yake. Kun gane jama'a? Yanzu ga mu mun zo mun raka gawa. Meye sunna in mun je makabarta? Zama? Tsayawa. Kowa zai tsaya carfai carfai. Annabi yana tsayawa ne cak sai har in an sauke, in aka sauke gawar hatta tuda, an sauke ta an sa ta a kabari. Wa qala idza tabi'tumul janazata fala tajlisu hatta tuda. Ya faɗa a cikin hadisi riwayar Bukhari kitabul janaiz, riwayar Imam Muslim, hadisi ne ingantacce riwayar Abi Sa'id Khudri. Kada in kun bi jana'iza kada ku rinka zama fa sai an sauke ta an binne ta. In aka sauke aka sa ta a kabari, to wannan za ku iya zama. Amma sunna shine me? A tsaya. A tsaya ana ta kallon bayan Allah da suka mutu. A nan nake so na ja hankalin 'yan uwa, yana da kyau mu rinka mutunta 'yan uwanmu da suka mutu. Manzo Allah ya ce mamaci yana raye yana da daraja, bayan ya mutu ma yana da daraja. Akwai abin da na gani kwanan nan a makabarta da muka je binne wata baiwa Allah da ta rasu. Wato mutane wai sai mutum ya ce babana a kabari makabarta kaza yake, yayana wane ɗina wane ɗina, so ni ma idan na mutu a je a cusa ni a tsakaninsu. To kar ka tsammanin cewa da za ka yi a cusa ka tsakanin babanka da 'yan uwanka da ƙannenka zai ƙara maka wata rahama ne a wajen Allah. Aikin da za ka yi a nan duniya, ibadarka, kusantarka da Allah, aƙidarka, wannan shine zai ƙara maka matsayi a wajen Allah. Mutum ya rubuta wasiya ce sai an sa shi tsakanin babansa da babbansa, babansa da ɗansa, ko kuma matarsa ta mutu ga 'ya'yansa, to a cusa shi a nan gurin. Wato abin da yake faruwa sai a je babu wurin, masu tonon kabari sai su yi ta dabaru a sari nan kabarin, a sari nan kabarin. A nan gefen dama kana ganin tukwane na tukunya ta wani kabari, ko nan gefen kana ganin ƙasusuwa. Wallahi akwai inda subhanallah za ka hango ƙashin mutum, ƙashin mutum ana hangowa, sai ka ji ana jama'a a rufe, a rufe, a lulluɓe, sai a shi mai tonon kabari ba abin da ya dame sai kwaɓa ƙasa kawai sai toshe. Wai dole wai sai an cusa mutum a nan gurin. Wa ya ce a yi haka?
Ga wuri yalwatacce. Ko a Nijar aka binne ka, insha Allah za ka samu rahama. Wai dai abin da nake nufi, ma'ana nisa fa nake nufi. Yau ku fahimci karatun nawa. Ina nufin yanzu kana nan Kano, ko Nijar aka kai ka, ko Amerika aka kai ka, ba shi kenan ba. Nisa nake nufi. Insha Allah za ka samu rahama. So batun cewa sai an cusa ni cikin dangi, akwai waɗanda suke zuwa za ku gaba ɗaya family ɗinsu, wani a can yake, wani a can yake. Da haka sai a ci takallufi, dole sai an samar da wuri a binne mutum. Da haka muka je muka tarar da, subhanallah, abun ba a cewa komai. Haka kuma dole mutane inda ma za a tsaya ma, yanzu da damuna nan ana taka, wannan ya burma kabari, wannan ya burma kabari, inda za a tsaya ma babu. Yanzu wata jana'iza za ga akwai mutum sun kusa 1000, kuma kowa ya shiga. To kuma an je cikin tsakiyar inda an gama binne mutane, wasu sun shekara 30 da binne su, a ce wai dole sai an cusa mutum a nan an binne shi. A yi ta tattaka kabarurrukan mutane, don ba kowa ne ya san hakkin haɗarin taka kabari ba. Don Allah mu rinka gyarawa, a rinka samun wuri yalwatacce da yake akwai. Abu na biyu shine akwai hakkin hanya a makabarta. Amma da yawa yau cikin makabartunmu ba a kula da hakkin hanya. Duk makabarta ya kamata a fitar da hanya a ciki. Idan ba za ku fidda hanya ba ko, to duk inda kuka binne mutane to kar a shiga. Wanda kuma shi ma wannan ya saba shari'a. Dan me? Dan wani an binne masa babansa yana so ya kai mai ziyara, wace hanya zai bi? Amma ina so ku taimake ni dan Allah ku tuna makabartunmu. Sai mun ɗaɗɗage ƙafafunmu da dabaru muke tsatsallakawa mu je mu kai ziyara wa iyayenmu da 'yan uwanmu da malamanmu da aka binne. Ba a kula da hakkin hanya a makabarta. Sai dai ku ta ganin kwane-kwane. Idan wani gurin ya ɗan daɗe kawai sai a ta tattakewa. Da haka akwai mamacin da muka je, wallahi akan hanya aka binne shi. Kan hanya. Take hanyar da ake wucewa a tsallaka a mutane su je su yi ziyara. A nan aka zo aka binne shi. Kuma daga baya zuwa za a tattake shi, duk inda ya wata 2, 3, 4 ruwan damana ya buge shi, kabarin ya yi ƙasa, wallahi take shi za a yi. Kai yanzu za ka yi da ka ɗauki babanka ka kai shi a matsatsen wuri da za a zo ana take shi, ko mahaifiyarka kai ta wurin da za a je ana take ta. Abu na uku, wallahi, wallahi ina muku rantsuwa, ya kamata hukumominmu su ji tsoron Allah dangane da matsalolin da makabartunmu suke ciki. Da yawa za ka je makabarta ka tarar kamar babu hukuma a garin. Na farko dai, makabartar nan ba ta da wani tsaro, wanda duk inda aka ci gaba ya kamata a samar da tsaro a makabarta saboda lalacewar mutanen zamanin. Matsafa suna shiga cikin kabarurrukanmu na iyayenmu da 'yan uwanmu da danginmu, suna tone mana matattunmu, ana ɗaukan part part na matattu. Za ka ji daɗi babanka ya mutu, a je a yanka a tone kabari a saci wani abu na gabansa ko ƙashinsa? Za ka ji daɗi jaririnka ya mutu bayan kwana 2, 3 ko a ranar da daddare a je a tone shi? Wallahi ana tsafi da jarirai, kuma ana tsafi da ɓangarorin jikin mamata, ana bin ƙasusuwansu ana ɗiba. Dan Allah ba buƙata a ɗauki masu gadi da za a kyautata musu, a rinka biyan su albashi suna gadi. To aikin waye, waye zai? Hukuma ce za ta yi. To galibin makabartun nan wasu wallahi ba su masu gadi. Wani mai tonon kabari ana hira shi yana ba da labari, ya ce ai muna ganin ikon Allah ana. Ya ce wallahi dare zai yi za ka zo ka ga mutane suna fakin da motoci ana haske-haske, sai ga an shiga an je ana tonon kabari ana ciran ɓangarori, bokaye sun tura a yi aiki kenan. Wani ma an ka je ka tinkare shi da bindiga zai tinkare ka, saboda ya zo yin aiki ne. Abin da ke faruwa kenan, kuma ba ganewa ake ba. In sun tone sai su binne. Wanda ya tsorita ne aka biyo shi za a kama shi, zai tafi ya bar abin haka. Wanda ba daidai ba ne. Malam, ka ga masu tonon kabarin nan fa gaba ɗaya rayuwarsu a wurin nan take. Mutum ka gan shi ya zo da safe yana nan, da yamma yana nan, da waye yana nan, amma ba su da albashi a local government.
Yanzu mai share titi ya fi mai tonon kabari mutunci? Mai shara fa yana da albashi ba. Yanzu ba za a iya sawa masu tonon kabari a garurrukanmu albashi ba? Ba su cancanta local government ta rinka biyan su ba? Ba su cancanta ba. Yanzu 'yan siyasan mu, cikin gudunmuwar da za ku bayar, ba za ku ɗauki aiki ainihin ga waɗannan masu tonon kabari kuna taimaka musu ba? Sai sun zo sun binne mana mamata, sun tona rami, sun sha wahala, sai a zo ana, sai kaga ana gamawa, sai su rinka daga hula suna cewa jama'a taimaka mana fi sabilillah da abin da za mu ciyar da iyalinmu. Ba haka ake yi ba? Su zo su binne multimillionaire, su zo suna neman naira 20, ana jefa musu 20, 30. Wannan wace irin al'umma ce? Haba da Allah. Yanzu wani attajiri ba zai iya zuwa makabartar unguwarsu ta garinsu ya ɗauki ma'aikata ƙwaya biyu, ƙwaya uku, ya ce ga albashinku na shekara guda na zuba a cikin akawun, duk wata ku rinka zuwa kuna da ATM ɗinku kuna ciran naira dubu goma goma. Ba zai iya ba. Dan Allah bai zai iya ba. To waye zai nemo waɗannan mutane yanci? Kuma abin tausayi, su ne suke mana gata, su suke tona kabarin. Wallahi wani idan ubansa ya mutu, in shi zai toni ramin da za a binne uban, sai dai a bar uban a fili. Bai iya ba. Amma haka za su ɗauki haɗari su tsallaka su shiga cikin kaburukan nan suna tono, ba abin da ba sa gani. Wasu wallahi kwana suke kyauta kuma suke kwana a wurin. A yi ta kawo ƙasa suna ɗiba, suna dakon ƙasar nan, suna zuwa suna rurrufe ƙasusuwan mutane. Wani ma a zo a binne shi duka duka bai wuce sati ɗaya sati biyu ba, damana ta birma kabarin, kaga ƙudaje da wari, ƙudaje suna tabi. Haka za su ɗebo ƙasa su zo su binne. Amma fa duk a kyauta. Duk duniya ba inda ake irin wannan abun in ba irin ƙasashenmu na Afirka ba. Ba kimantawa. So muna faɗin wannan maganganu, Allah ya isar da su cikin kunnuwar manya a ƙasar nan da hukumomi na gwamnati. Ya kamata mu gyara makabartunmu. Kuma makabarta ya kamata a kyautata ta, a mata katanga. Ba wai a batta ba kawai mutane. Wasu fa unguwannin fa saboda tsabar rashin mutunta ɗan adam fa, billahi azimu ta tsakiyar makabarta motoci ke bi suna tsallakawa da babura. Babanka ya zo ya mutu bayan shekara 40 a mai da shi hanya ana take shi. Ba katanga, ba fence, ba ƙofa. Kai bari in gaya maka malam. Allah ya sauke. Allah ya sauke. Mu gyara. Akwai makabarta, na taɓa faɗa, akwai makabartun da wallahi jakuna ake tura suna kwana a ciki. Jakuna. Su je su yi ta takawa da ƙafafuwan suna ta birma kabarin. Akwai wanda suke zuba kwata. Akwai wallahi da idona na ga makabartar da unguwa ce kawai sai aka buɗe kwatar unguwa aka danna ta makabarta. Kuma ku je ku bincika. Iyayenmu ne da 'yan uwanmu a kwance musulmi. Laifinsu kawai sun mutu. Kaga wannan al'umman gatan ka in kana raye ne, bayan ka mutu ba ta ganin darajarka. Akwai wanda shara bolar unguwa yara wallahi a makabarta suke zubar da shara. Na ba ku risar daga nan zuwa sati mai zuwa, ku je ku bincika ku gani. Ba abin da ba a yi na rashin mutunci. Akwai har zina ana yi. Zina, yan iskan unguwa marasa mutunci a makabarta, mutum ya je ɗauko matar banza ya je ya share guri ya shimfiɗe ta a wurin. Wallahi duk a ƙasar nan ana yi. Kuma an kama ba ɗaya ba, ba biyu ba. Akwai inda yan wiwi, dandalin yan wiwi makabarta, yan shaye-shaye, idan sun gama haɗa ganyensu da za su sha, to sai su je makabartar unguwarsu, a nan suke shaye-shaye. Duk wanda zai zo wuce su sare shi, su sha wiwi ɗinsu a makabarta, kuma an san da su, ba wanda ya zai magana. Wannan al'umma tana buƙatar gyara wallahi. Amma duka mu haɗe gaba ɗaya, waye ya fi tasirin magance wannan abu? Hukuma. Hukuma. Yanzu ma'aikatan gwamnati, ofisoshin gwamnati duk akwai masu gadi, akwai masu kula da su.
Amma inda makomar mu ta ƙarshe in mu da za a je a ajiye mu. Wataƙila fa malam wani fa wallahi sai shekara 200 a kabarin nan. Malam wani shekara 1000 zai yi. Wani yau in ya mutu wallahi sai shekara 1000 ba a tashi kiyama ba yana kwance a wannan wurin. Don Allah bai cancanta a mutunta shi ba, a darajta shi ba. Yanzu yau kawai ina raye ina da mutunci, in na mutu shikenan kawai. To akwai wanda suka je zuwa suka haɗa baki suka yanka fulotai a makabarta. Fulotai. Ni na san wurin kuma an gaya mu. Aka yi ta rikici. Mutum ya zo yana tona foundation ana ɗebo ƙasusuwan mutane ana zubarwa. Wallahi. Kuma haka suke zabga benayensu da gidajensu, parking space, su zuba fulawarsu a kan mutane. Wallahi al'azim ba abin da ba a yi a karam kalla. Ba abin da ba a yi. Fulotai sai a zo a yayyanki gefen makabartar. Kawai mutum ya zo ya harhaɗa kawai ya zo ya tayar. Ya gina gida ya kwanta a kan wasu bayan Allah da sun mutu shekara 10 shekara kaza. Wannan sako ne muke isar da shi ga al'umma, ya kamata su ji, masu gyara su yi ƙoƙari su gyara. Amma in ba haka ba, in Allah ya tashi fushi da mu kuma zai kama mu ne gaba ɗaya. Idza jaa al-bala'u ya ummu salihu wat-talihu. Ku mutunta makabarta, ku mutunta matattu. Ni ina ga wannan bai da buƙatar wa'azi wallahi. Wallahi bai da buƙatar wai sai an ce, wai yanzu a ce ma wai dan uwanka ya mutu yana kwance a kabari, wai sai an maka wa'azi an ja maka aya wai ka mutunta shi. Mutane wai unguwa wai ba su da banɗaki da za su je su tsuguna, wai sai su rinka zuwa makabartun unguwarsu na kusa da abin nan. Kurin mutum ya yanki magariba isha'i ya je tsuguna tsakanin kabari da kabari ya je yanka kashi. Kashin mutane a makabarta a kan mutane. Walam yakun min hadiyi as-salatu ala kulli mayyitin ghaib. Yanzu za mu yi magana akan salatul ghaib. Abin da ake nufi da salatul ghaib shine mutumin da ya mutu musulmi a wani gari, an masa sallah ko ba a masa sallah ba, shin ya halatta mu a nan garin mu kabbara sallar gawa mu masa? Salatul ghaib, sallar dan uwanmu da baya nan. Akwai maganganun malamai, shi Ibn al-Qayyim ya faɗi abin da ya fi rinjaye a wajensa a nan. Bari mu ji me ya ce. Abin da ya fara buɗewa ya ce walam yakun min hadiyi as-salatu ala mayyitin ghaib. Baya cikin shiryarsa da ya dawwama yana yi shi annabi, kullum ya rinka yin sallah ga wani mamaci da baya nan ya mutu a wani gari. Kun gane? Sallar gawansa yana yin ta ne ga wanda yake nan, amma wanda ya je wani gari ya mutu to yakan wadatu da sallar da mutanen wancan garin suka yi masa. Na'am, sallar gawa addu'a ce, amma bai tsara wa shi annabi bai tsara mutane cewa duk wanda ya mutu baka nan a ba inda yake ba sai an yi masa sallah ba. Amma akwai wani yanayi da zai sa a yi mai sallah. Wasaha ya inganta anhu daga gare shi annahu salla ala najashi salatahu ala almayyit. Ya inganta riwayar Imam Bukhari da Imam Muslim, hadisi Abi Hurairah, cewa annabi ya yi wa wani mutum mai suna Najashi sallah yayin da ya rasu. Ala Najashi lamma mata. Najashi wani babban basarake ne, shugaba ne, amma Kirista ne, asalinsa sarkin Kiristoci ne, kuma fadarsa ta Kirista ne. Adali ne na sarki, annabi ya masa shaida kuma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙarshe. Sai dai bai samu gamuwa da annabi ba, su haɗu da annabi ba. Allah bai kaddara masa ya ga annabi ba. Dan aka yi ta saɓani za a ce sahabi ne shi ko ba sahabi ba.
Najashi shine Ashamata. To da annabi yanzu labari ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wannan sarki ya rasu, saboda matsayinsa da darajarsa, hijira ta farko da sahabbai suke daga Makka zuwa Habasha, wurinsa annabi ya tura su. Hijira ta biyu haka, an yi hijira guda biyu, to duk wurinsa ake zuwa. Annabi ya ce ku je wajensa, sarki ne da baya bari a zalunci wani. Wannan tun kafin ya musulunta ya riƙe adalci. So da ya mutu, tunda ba wanda zai masa sallah, annabi ya ce wa sahabbai ai sahu, alaihi salatu wassalam. Suka yi sahu kuma ya kabbara yayi wa Najashi sallah. To kaji asalin salatul ghaib. Kaga shi yana Madina annabi alaihi salatu wassalam, Najashi kuma yana Habasha. Kaga baya nan. To sai annabi ya sa aka yi mai sallah. To shine Ibn Qayyim a nan ya ce wa tarkuhu sunna kama anna fi'lahu sunna. Barin yin sallan dan uwanka da ya mutu a Ingila ko a America ko a London ko a kaza ko a Paris ko a ina ne, ka ce ba sai ka yi masa sallah ba, ka wadatu da yi mai addu'a kawai, sunna ne. Saboda annabi alaihi salatu wasalam da ya rayu, mutane sun mutu a nesa, ba kowa ne ya ta mai sallah ba. To kaga aikin annabi ya tabbata akai. Haka kuma yin sallar shi ma sunna ne, kamar yadda gashi ya yi wa Najashi. To amma yaushe zai zamanto sunna ne? Inji Ibn al-Qayyim, fa in kana al-ghaibu mata bi baladin lam yusalli alaihi fihi. Idan ya kasance shi mamacin ya mutu a garin da ba a mai sallah ba. Dan uwanka ne ya je ya mutu a Enugu, watakila cikin arna ya je mutu, ya je ya mutu a Akure, ya je ya mutu a Wacece, ya tafi America ya mutu can wani guri, ya je wani guri inda ba musulmi ba ne, ana zargin ba mai sallah ba. Ɗaya, ko kuma ya je ya tafka haɗarin mota ya faɗi a wurin da ba na musulmi ba ne, kawai kana tsammanin dai an tattara gawarsa, an yi haɗari, an ƙoƙƙone musulmi da wanda ba musulmi ba, an tattara, dan yana iya faruwa. A tattara kurin a sa manjagara a kwashe su a je a tona rami duk a haɗe su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam, mutum yayi ƙoƙari ya roki Allah, Allah ba shi kyakkyawan mutuwa. Mutuwar ka ita kanta ka roki Allah ya sa ka samu mutuwa mai kyau. Idan aka zo yi maka wata mutuwar, wallahi sai ka kama hanya kana cikin mota ka tafi tare da wasu ba ma musulmi ba la'alla. Irin tafiyar haɗakan nan, ku je ku zabga haɗari a ƙasar da ba ta musulmi ba ko jihar da ba ta musulmi ba, a ƙoƙƙone, a yi kaca-kaca gawawwakinku da ƙasusuwanku a kasa bambance su da na musulmi da wanda ba na musulmi ba. A zo a tattare ga baki ɗaya, a toni rami ɗaya a gefen hanya saboda motar ta ƙone, a tona rami a binne ku. A tafi a barka, waye zai tunani maka sallah? Yau a daji ne malam, mutane da yawa fa haka ake. Wasu wallahi malam arna ne suke tattara ƙasusuwan su tona rami su binne su. Ana ba mu labari a wasu wuraren a kudu inda ba musulmi, gawawwakin musulmi suna shan wahala. Mutuwaransu a asibitocinsu, duk wanda yake musulmi ne dama suna gane shi da nan baƙin goshi da kuma nan ƙafarsa irin wurin tahiya ɗin nan za a ga baƙi. Lil fa'ida, dan gaya muku a fa'ida, ko da mutuwa aka yi wata ran irin gamammiyar mutuwa ɗin nan, gawawwaki da musulmi da wanda ba musulmi ba, in kuna so ku gane waye musulmi, to idan kun zo duba gawar, na farko ku rinka buɗe fuskar mutum. Kana buɗe fuskar mai sallah, insha Allah za ka gane ce wannan mai sallah ne, saboda annurin daban ne wallahi. Kuma wata ranka gwada da fuskar arne kafiri da gawa da fuskar musulmi mai sallah, ka haɗa fuskokin guda biyu, ka ɗauki hoton su ka gani. Farq zahir jiddan. Ba wai sai da wannan bakin goshin ba kadai, zai iya yiwa ba da baki, akwai masu sallah ba su da bakin goshin, yanayin jikin mutum ne. To na farko za ka iya gane shi da wannan. Idan kuma mutum mai yin adon ne, yana yin sallah yana yin haka, to nan ɗinsa ƙasusuwan sannan za ga kamar kanta-kanta. Me wanda in ya zo yin ɗagowa yana Yin dunkule hannunsa wajen sujjada a tashi. To shi ma nan za ga akwai alamar nan ɗin yayi baki-baki saboda yawan yin sallah yana yin wannan. Wuri na biyu, gwiwarsu, saboda yawan yin sujjada. Gwiwar musulmi akwai nau'i na ɗan tauri-tauri haka da alamar cewa ta ɗan sha wahala, amma ta kafiri babu, saboda baya yawan kafata, baya sujjada, kuma baya zaman tahiya. Na uku shine duk kowa in ya je ya duba kafarsa ta gefe inda ake zaman tahiya, ba ana zama akan kafa ba, mutum cinyarsa ta hau kan kafarsa ba, to yana yin wani ɗan tabo-tabo, yana yin wani ɗan kanta-kanta. To shi ma alama ne na me? Na musulmi mai sallah. Don Allah ka ji waɗannan abun mamaki a karamar. Kai wani a hancinsa ma in ka taɓa za ka ji ɗan alamar ɗan tauri-tauri saboda yawan yin sujjada. To mushkilar da ke faruwa shine ina magana ne akan mu roƙi Allah ba mu kyakkyawan mutuwa. Na'am. Ka je ka fada a tafka haɗari irin wannan tsakanin musulmi da wanda ba musulmi su kasa bambancewa. A je a haɗa ku gaba ɗaya a tona rami a turbuɗe ku. Akwai wurin da wani yake gaya mun mutuwarin da idan sun gaji da ajiye gawar an kasa samun waye mai ita. Wani ne watakila bayi da gata, a'a bayi da waya, a'a kaza, ba a san inda yake ba, ya ɓata, ashe haɗari ya je ya faɗi ya mutu ko kuma ajalinsa ne ya zo, sun gaji da ajiya. Wallahi malam rami suke tona kawai su je su binne mutum. Ba a masa sallah. Kuma wani ba a makabarta ake binne shi ba. Yanzu wanda aka je aka binne shi ba a makabarta ba, komai zai iya faruwa. In a gonar wani ne wata za su tone ka. To haka yake faruwa fa idan an yi haɗarin mota, idan an ga gari da nisa, kun san akwai tsakiyar daji, mota ta yi haɗari a tsakiyar daji. Babu kuɗin da za a hayi motar da za a ɗora gawa, ba motar gwamnati za ta zo, motar ɗan sanda ba ta ɗaukan gawa, motar ɗan waye ba za ta ɗauka ba. Da haka kawai sai a ce to wai yanzu ya za a yi? Duba gefen hanya. Sai a duba tsallaken kwalta gefen hanya, kurin a toni hanya a gonar wani ko hanyar ruwa, a tona kawai a binne ka a kama hanya a tafi. Mota kuma daman ta ƙone ta yi kwandam, shi kenan kawai. Sai a yi ta aika cikiya da sanarwa ana neman wani an daɗe ba a same shi ba, ashe zuwa ya haɗari ya faɗi ya mutu. Na'am, duk inda mutum musulmi ya mutu imaninsa zai kuɓutar da shi, mun san da wannan. Amma dai zai yi kyau a ce mutum ya mutu an binne shi a makabartar musulmi cikin 'yan uwansa. Kuma zai ji daɗi a ce ya mutu cikin danginsa, an masa wanka, an fesa mai turare, an masa likkafani. Akwai wanda ko likkafani ba a sa musu, da rigarsa ake lulluɓe su kurin a jefa su a binne su da ganye. Allah ka raba mu da mutuwa a haɗari. Idan mutum ya haɗari inda bayi da gata yana wahala. Ku yi haƙuri. Wata rana mun yi tafiya muna dawowa a hanyar Kaduna Abuja ɗin nan, aka yi wani haɗari da daddare muna tahowa. Na ga ikon Allah, na ji baƙin ciki, ba na so in tuna wannan abu, amma zan faɗa saboda wa'azi abin da na gani da idona. Malam, mota ne tana tafiya, ta ciko mutane malam, ta haya irin golf ɗin nan. Kurin wani ɗan tirela a ɗaya hannun bacci ne ya ɗauke shi aka kawai sai ya tsallako kamar wasa malam ga wuta. Ya taho ya tsallaka wannan gada, wannan jakin hanyar. Yana zuwa kurin sai ya danne wannan golf ɗin. Malam, a gaban mutanen nan suka yi ta mutuwa bayan da za mu yi. Da ƙyar jama'a a tsaya ana ja, a ja, a ja, ka ji mutum yana wayyo Allah, wayyo Allah, jama'a ku taimake ni, wayyo, subhanallah. Haka suka yi ta mutuwa sai da suka ƙare ƙarƙaf. To a jawo motar ma daga gindin motar da ta danne ɗin wahala. Ba ta tsakiyar daji, dare, karam kalla, dare ga duhu. Sai dai mota wancan ya haska, wannan ya kunna motarsa, wannan ya kunna ya haska, haka aka yi ta yi. Da ƙyar aka samu aka jawo motar nan. Ni dai ban taɓa ganin tashin hankali a rayuwata irin wannan abun ba. Kaga ƙwaƙwalwar ɗan adam tana ɗiga. Kaga mutum ya gutsire, kaga mutum ya fashe, kaga wanda muka samu muka cicciro su ɗin, muka iya ciro su, muka shimfiɗe su. Abin da zai baka mamaki wallahi. Mutane wasu wani ma baya tsayawa. Duk tafiya ake yi. Galiban tafiya ake. Kaga wannan rashin tausayi ne. A zo a yi haɗarin mota, kana tuƙa mota, ɗan uwanka ya mutu.
Babu insaniya. Kawai sai mutum ya buga mota kama hanya tafi. To in kai ka je kai hadarin ka faɗi kuma fa, kai baka da buƙatar wani ya tsaya taimake ka. So wannan ɗabi'ar da muke da ita, in an yi haɗari ba za mu tsaya mu ba da taimako ba, ba daidai ba ne. Rashin tausayi ne, babu insaniya. Da muka zo aka tsaya, wanda aka tsaya din aka taimaka, ashe akwai waɗanda ba taimakon ne a gaban su, su kuma bi suke suna caji gawawwakin. Mun gama jera su a bakin hanya, muna ta waya, ya za mu samu Road safety su zo, a 'yan sanda ne su zo, waye waye da sauransu. Kafin mu je mu abin nan, wallahi lazim ina gaya muku, an caji gawawwakin nan, an ɗebe wayoyinsu, an ɗebe kuɗinsu. Na ce tab, an kwashe su. Abin tausayi shine kuma na biyu, da motar jami'an tsaron ta zo, muka ce yallaɓai a kwashe su a kai su asibiti. Ce a ku ɗauka, ku ɗauka, ku ɗauke su, za mu haska muku, za mu raka ku. Muka ce a ku ne kuke ɗauke da motar hukuma. Sai wani ya ce ai za su ɓata mana mota da jini a cikin jami'an tsaron. Na farko motar 'yan sanda ne ta zo. Da muka matsanta muka ce su ɗauka, suka ce kai mu ba aikin mu ba ne. Wallahi ba su ɗauke su ba. Ba su ɗauke su ba. Suka ce ku buga Road safety. Muka ce to yallaɓai ku nemo mana Road safety mana. Ce to mu ina za mu same su? Suka buga motar suka yi tafiyar su. Haka muka tsaya, Allah ya taimake mu, wani zai wuce muka ce a je gari kaza, aka nemo Road safety. Kuma tun da nasu ne su ma suka zo aka yi kama kama, aka yi ta zuba ganye a mota, aka ɗora su aka tafi da su. Ka duba rashin tausayi. To shi yasa na ce maka malam, ka roƙi Allah, Allah ba kyakkyawan mutuwa. Allah ya kiyaye tsautsayi irin wannan. Mutum ya zo ya faɗi, gawar ka ce a ci mana ana wala gigita da ita. To wannan ma fa ina gaya muku hanya ce ta musulmi masu ɗan tausayi. A wani wurin inda babu tausayin, wallahi tallahi zuwa za a yi taimakon da za a yi muku don kar ku yi wa mutane wari. Za a tsallaka ne gefe a nemo ƙarti, mutanen ƙauye su toni rami ko a tura ku a binne ku. Kuma duk cikinmu gabaki ɗaya ba wanda ya shimfiɗa motarsa aka ɗauki gawan mutum ɗaya a ɗauka a tafi da ita a taimaka. Mu motar mu mun ce za mu ɗauka, sai wani yake ce mana, ya ce a'a akwai haɗari, haɗari ne aka yi ba a san gawar waye ba, ɗaukansa yanzu a je a kai shi za a iya cewa ku kuka kashe shi, a yi muku kuma sharri. Amma har mun nemi ganye za mu shimfiɗa mu loda mu ɗauka. Sai wani ya ce mana a'a, gwanda mu tsaya ko kwana za mu yi mu nemi taimako a kawo motar hukuma ta ɗauke su suka cancanta. So wannan labari na mummunar mutuwa da yadda ake wulaƙanta gawawwakin mutane a hanya idan sun mutu, malam iya da yawa. Wani gurin wallahi tallahi malam ganye za a jefa ma mota ta buge ka ko? Ta buge ka in dai shi motarsa bata samu dameji ba ko? Wallahi sai a janye ka a watsa maka ganye, kana gani sai ga ana wucewa. Gawa ce wani ya buge shi, yadda ka san an buge kare. Ba an buge kare ana jefar da shi ba? To haka za ga an buge ɗan adam a wani gurin, wallahi an sa masa ganye kurin ana wucewa. Wani sai ya ce a ni baran tsaya a nan ba, barayi ne a nan gurin, za a iya samun barayi. Wani ce a ka je ka tsaya ka kaza kaza kaza. Gawa ta mutum. To ka kaddara Allah ya kiyaye mutum shine wannan. Mu roki Allah, Allah ba mu kyakkyawan mutuwa jama'a. Hai wannan duniya Allah rufa mana asiri. Su wannan shine shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Najashi sallah, ya ce Ibn al-Qayyim yake cewa fa inna Najashi mata bainal kuffari. Shi wannan Najashi ya mutu a tsakanin kafirai ne kenan a dunkule. Shi Ibn al-Qayyim yana da ra'ayin cewa wanda za a yi masa salatul ghaib wanda baya nan ya mutu a inda ba a yi masa sallah ba, ko ya mutu a wajen kafirai, ko ya mutu a wani wurin da ba a tsammanin a mai sallah. Yanzu irin masu mutuwa a haɗari, wataƙila an je an binne shi a wani guri, ba ku da garantin an mai sallah, to ya halatta a garin ku, a unguwar ku, ku tara mutane ku ce jama'a zo za a yi sallar gawa ta wani, ina yake, yana wani gari. To wasu malamai suka ce a'a, sallar gawan nan addu'a ce, ko a ina ne ma in dai baya nan ya halatta a yi masa sallar, tunda baya nan, kamar wanda ake shakkar an masa ko ba a masa ba za a iya masa. Wasu suna da ra'ayin ko da an yi masa ma za a iya yi masa, amma zancen da ya fi inganci idan mutum ya mutu inda ba a yi masa sallah ba, to wannan shine aka sunnanta a yi masa sallah, shine salatul ghaib.
Kuma yana iya faruwa ko? Yana iya faruwa tabbas, ba wai a kudu ba ko a nan arewa. Wasaha anhu sallallahu alaihi wasallam annahu amara bil qiyam lil janazati lamma marrat bihi. Ya inganta daga manzon Allah ya umarni in jana'iza ta zo wuce a tashi a miƙe. Wasaha anhu annahu qa'ada. To kuma ya inganta kuma ya zauna. Wancan riwayar Muslim da Ibn Majah, hadisin Ali bin Abi Talib. To amma akwai malaman da sun faɗa, mun karanta da ku a cikin Ahkamul Jana'iz, miƙewa jana'iza in ta zo ɗin nan malamai sun ce mansukh ne, an soke hukunci. Abinda ake nufi yanzu kamar muna zaune a nan, sai aka zo za a wuce da gawa da a shari'a sai mu tashi duk sai mu tsaya, sai har in an wuce da ita sai mu zauna. An yi wannan, amma malamai suka ce mansukh ne. Wakila al'amrani ja'izani, ra'ayi na uku suka ce dukkan al'amuran guda biyu sun halatta. In ka ga dama har yau har gobe in gawa ta zo wucewa ka tashi ka miƙe sai ta wuce ka zauna, ko kuma ka zauna. Wa fi'luhu bayanun lil istihbabi, suka ce ai aikata tashi a miƙe din in gawa za ta wuce da aka yi ya nuna an so haka, mustahabi ne kenan. Wannan ba su da ra'ayin cewa an shafe hukuncin. Wa tarkuhu bayanun lil jawazi. Ibn al-Qayyim yana da wannan ra'ayin guda biyu, ko kayi ko kar kayi. Wa tarkuhu bayanun lil jawazi, barin sa din kuma ya halatta a zauna kenan, yana nuna mana ya halatta a zauna. Wa hadha aula, amma dai barin shine a wannan shine yafi dacewa. A tarkuhu bayanun lil jawaz, ma'ana bayanun tark din, kar a yi din. In ka zauna baka yi ba ya halatta, idan kuma ka tashi ma kai din ya halatta. Amma da yawa malamai sun inganta ra'ayin cewa mansukh ne. Wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam Allah yakfina almayyita inda tulu'i shamsi. Shiriyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya mutu daidai lokacin da rana take fitowa, to ba a zuwa a binne mamaci ko a ɗauki gawarsa a kai shi a binne shi rana tana fitowa ana binne mamaci. Wala inda gurubiha, haka kuma ba a binne mamaci a lokacin da rana take faɗuwa. Wala hina qiyamiha, haka kuma ba a binne mamaci a lokacin da rana ta raba tsakiya, kamar 12 a ce an je makabarta ana binne mamaci, bai yi ba. Sai dai a bari ko dai kafin 12 ko kuma bayan azahar. Wannan shi yafi dacewa. Kuma ikon Allah ma za ku ga yawa yawan mutuwa, ban sani ba ko kuna lura, yawa yawan mutuwa sai ga da safe ake zuwa binne mutum, sai kaɗan ne za ga bayan la'asar. Wani ikon Allah, galibin Allah yakan ɗauki mutane ransu ko dai da daddare ko ana yin asubahi ko da safe an tafi kasuwa ko an je makaranta kafin 12 ya mutu, an maza maza an binne shi. Da wahala ka ga mutum ya mutu a tsakiyar rana ko kuma a'a bayan azahar ya mutu, sai ga kafin a shirya shi la'asar ta yi. Allah da hikimarsa, galiban za ka rinka ganin makabartu a cike suke da safe. Kafin ka fita sai a ce wane ya mutu, ai akwai jana'izar wane ƙarfe 11, akwai jana'izar wane ƙarfe 9, akwai jana'izar wance ƙarfe 8. Haka Allah yake al'amarinsa a wurare da dama. Ina fata ana fahimta. To wannan kenan. Insha Allah in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi akan bayani dangane da nau'i na kabari da kuma yadda annabi ya sunnanta akan tonon kabari. Ina ba da shawara musulmi ya kamata kowanne mu yi ƙoƙari ya koyi tonon kabari ɗin, dan ilimi ne. Bai kamata a rinka barin waɗanda ba su karanta abun ba a gargajiya al'adance kawai su je suna yi, su yi ta baku umarni. Kai Alhaji, ba haka ake yi ba, wannan ƙasa ba a zuba ta. In an kwaso wata ƙasa sai a ajiye ta a tara ta a wani guri, sai a ce ai ba wannan ake fara zubawa ba. Kaga ai ta jahiliya, ba aya ba hadisi, al'ada ce kurin gargajiya. So ina ba da shawarar don Allah ya kamata a yi ƙoƙari ku koyi tonon kabarin nan. Wallahi da masallacin nan da Allah ya sa a ɗan gefe gefen gari yake, wallahi sai mun tona kabarin nan. Allah kuwa mu samu wani guri mu zo da digogi mu tone shi ƙwarai kuwa, mu yi kala biyun, mu yi lahadin, mu yi shakku ɗin. Yauwa, to amma bai zai yiwu ba, dan yanzu nan hanya ce, yanzu sai su zo su ƙara gaba da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan uwa yana tambaya cewa shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba a wato tsayawa yake yi in an ɗauko gawa a makabarta, tsayawa yake yi, baya zama har sai in hatta tuda ɗin, sai in an sauka san saukewa guda biyu ne. Akwai.
A sauke ta a ajiye ta kafin a gama tono. Ana zuwa wani lokacin ba a gama tono ba. Akwai kuma wanda za ka je an gama tono, ana sauke ta a kabari za a sa ta. To wanne ake nufi? Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya yi bayanin ma'anar hatta tuda ɗin. Ya ce ana nufin hatta tuda fil ardi ko alal ardi. Sai an sa ta an ajiye ta a ƙasa. Ma'ana an sauke ta daga kafaɗa an ajiye ta a ƙasa. To idan ana ɗauke da gawa an zo makabarta an sauke ta a ƙasa ɗin nan kafin a gama binne mutum, to ya halatta ka zauna kenan. Akwai riwaya ta Abu Dawuda, hatta tuda fil Lahadi. Sai ya fassara sai in an sanya gawar a cikin kabari. Amma wannan riwayar akwai wani rawi, ban manta sunan shi ba, Bishr ibn Rafi da'if ko makamancin haka, yana da rauni. Sai malamai suka ce hukuncin dai sai in an sauke ta daga kafaɗa an ajiye ta a ƙasa, to daga nan mutum zai iya zama. Kuma ba a zama a kan kabari, ba a zama a kan kabari. Babu mutunci ba kimantawa ka zauna a kan kabari, sai dai ka zauna a ƙasa ko ka zauna a kan takalminka. Amma ina shaida muku inda za ku rinƙa zuwa maƙabartunmu ku ga yadda ake binne mutane, wallahi akan kaburruka ake zama. Wani ma sai ya samu mai tudu ya zamansa. Yanzu zai yiwu kai kana nan a hankalce mutum yana kwance ka zo ka zauna a kansa? Bawan Allah nan yana ciki, Allah ya san faman da yake yi. Allah kaɗai, shi kaɗai ya san wane irin yanayi yake ciki. Ba ka yi mai addu'a ba ka zo ka zauna a kansa. Gwanda ka zauna a kan gaushin wuta, haka malamai suka faɗa. Ya fi maka sauƙi akan ka zauna a kan kabari. Mutanenmu suna buƙatar karantarwa. Kuma wannan abun addini ne, kuma dole sai an je makaranta, kuma ba a so a je makaranta. Mutum ya yadda ya zauna a gaban talabishin ɗin gidansa ya awa 3, awa 4 wallahi. Bal kawai mutum wallahi azimu ina gaya muku sai awa 5 yana kallon bal a gidansa. Akwai wanda shi kawai tasharsa kullum bal yake kallo kawai. Amma ba zai iya buɗe tashar addini da ake karantar da addini ya yi awa 1 yana sauraron wani wa'azi wani bayani ba. Ba zai iya ba. Kuma ga tashoshin suna nan kyauta ma ba sai ka sa kati ba. Ba yadda ba. Tunda baka je masallaci ka saurara ba, ka fi ƙarfin nan. Ga talabishin nan kwangiri guda gashi nan kana da shi. Bangon ɗakin ka gaba ɗaya ita ce. Ka kunna ka saurari karatu, Allah ya sa albarka a gidanka. Ka ƙaru a addininka. Za a tattauna akan wani abun da zai amfane ka, amma ba za su yi ba. Shi yasa ake yin kwaɓa, ka ga mutum da kamala a ido, amma in ya tafka maka shirme sai ka tofar da yawu. Wannan tana tambaya ne akan jinin al'ada. Wai duk lokacin da jinin al'ada zai zo mata sai ranta ya rinƙa ɓaci, ta rinƙa jin haushin mutane. Malam, wace irin addu'a zan dinga yi? Ki rinƙa roƙon Allah ya yi miki. Ki rinƙa roƙon Allah ya yi miki. Ita ce addu'ar. Nassi bai zo ba ƙarara guda ɗaya da ya ce ga addu'ar da za ki yi in kina jinin al'ada. Amma akwai addu'o'i, gamammun addu'o'i da za su amfane ki. Daman abin da ake nufi da addu'a, wani abu yana damun ka, ka roƙi Allah ya yi maka. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mata galiban. Yanzu Nana Aisha, Allah ya mata rahama da yarda, yayin da suka taho za su zo aikin hajji da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shekarar da ya zo hajjin bankwana, da suka taho lafiya lau, sai da ta zo wani guri da ake ce da shi Sarif. Sarif kawai sai jinin al'ada ya yanke mata. Duk kowa ya zo da shiri da ihrami, za a je a yi aikin hajji, za a yi umra. Ita al'ada ya zo mata. Diransu Makka tana cikin al'ada sharkaf. A lokacin ranta ya ɓaci, ta ji ba daɗi. Sai ta ce wa Annabi gashi nan jinin al'ada ya zo mata. Jini ya zo mata. Annabi ya ce ki yi haƙuri Aisha, wannan wani abu ne da Allah ya rubuta shi akan banati Adam.
Akan 'ya'ya mata na ɗan adam. Allah ya rubuta za su yi jinin al'ada, wannan shirin Allah. Kaga wannan yake nuna cewa kenan har arna ma za su yi. Wani ya rubuto tambaya, malam, wai matan arna suna jinin al'ada kuwa? Suna yi mana, sai dai ba sa ɗaukar wani hukunci a kai. Tunda cewa banat bani adam ko adam ki haƙuri. A nan gurin malamai suke faɗa tana cikin wato emotion ɗin da ta nuna, wato akwai fushi a ciki. Kuma daman malamai masana nafs suna faɗa cewa galiban wannan lokacin da mata suke al'ada suna duk macen da al'ada ya zo mata ƙalla ba sai ta shiga ɗan ɓacin rai ba. Ya kamata ki sani yau 'yar uwata, ɗabi'a ce ta mata, dannewa kawai suke saboda addini. Amma in dai jini zai zo yana yau tana cikin harkarta, tana zuwa banɗaki ta ga jini sai ranta ya ɓaci. Kuma a wannan yanayin kuma dole ɗin za ta rinƙa jin damuwa, wannan ɓacin ran zai sanya ta canja wa mijinta ma mu'amala. Shi yasa aka ce in lokacin ya zo a ƙaurace musu, kuma su ma ɗin su ƙaurace wasu nau'uka na ibada. Haka Allah ya riga ya rubuta. A lokacin al'ada ta gargajiya ta jahiliya, in mace tana al'ada ɗaukanta ake yi a jefar da ita a wajen gari, su ma sai su ƙyamace ta. Amma da musulunci ya zo sai ya canja. Manzo Allah ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Komai za a yi da mace mai al'ada, komai, amma banda saduwar aure. Dan a rage mata wannan tension ɗin, a rage mata wannan harara, a rage mata wannan zafin. A ci abinci tare, a yi hira, a tattauna, kar mutum namiji ya taɓa nuna ƙiyayya ga matarsa dan tana al'ada. Wata mata ta zo tana fatawa tana cewa tashin hankalinta lokacin da jinin al'ada ya zo mata, mai gidanta yana wulaƙanta ta sosai. Wannan ta sa takan ɓoye masa ma tana al'ada, kurin ya zo ya ci gaba da alaƙa da ita. Ta ce to wallahi in aka ce masa ana al'ada, wulakanci na 10 da ɗari, ta surutu yana zage-zage. Shi gaskiya wannan al'amarin bai gane ba. Kaji shirme dan Allah dan gane. Mata kenan. Da yawa kuna mamaki ko akwai waɗanda ba sa iya gaya musu. Ni aure zan ƙara tunda wannan al'amarin haka yake, sai kullum kaza ba fashi kaza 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 zai ƙara aure. Shi ta kuma da ya gaya mata wannan abun, gwanda ta haƙura sai ta je banɗaki ta tsaftace jikinta, ta sa auduga ta gyara jikinta, ta yi wa ya zo ta alaƙa da ita tana cikin al'ada, ta aikata haram. Kuma malamai suna cewa haɗari ne saduwa da mace tana al'ada, saboda wannan jinin datti ne take fitarwa. Saduwa da ita a cikin wannan yanayin zai iya maka illa, ita ma yana iya mata illa a mahaifarta, haka suka faɗa. Likitoci ma na karanta wani rubutu da suka ce suka faɗi illolin saduwa da mace tana cikin jinin al'ada, har ake cewa kai lalle a gaishe da shari'a, a sara wa shari'a da ta ce namiji kar ya ainihin kusanci mace tana al'ada. Allah cewa ya adha fa ya ce ƙazanta. Fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna. Kar ku kusance su saduwa ta aure. Kenan da shari'a ta ce a ƙaurace wa mata kar a saduwar aure a yanayin da suke cikin jinin al'adar nan, ba wai kawai an ce ba ne, a akwai illa ma in ka sadu da ita din akwai illa. Har ma aka sa wata kafara ma wanda ba ni sunansa ya kuskure ya je sadu da ita din, ga abin da zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai sadaka da kaza, zai sadaka. So ya kamata mutane su ji tsoron Allah su kiyaye. Kuma mata ku rinka gaya musu, ba kishiya zai miki ba, ko garin ku zai auro gaba ɗaya miki, ki gaya masa gaskiya dan kar ki faɗa cikin fushin Allah. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, amin. Me ingancin ambatan sunan mutane in mutum zai yanka layya? Ba sai an kira su ba. Yanzu kana da 'ya'ya 20 duk sai ka kira su za ka yanka rago? Wukar tana ina kenan? Riƙe ta za ka yi kana Abubakar, Zaidu, Musa, Dauda, Sulaimanu, Haruna, Shu'aibu, Shu'uba, wa subhanallah. Ai niyya za ka yi. Anniyatu mahalluha alqalb. Ya Allah, na yanka wannan da ni da iyalaina gaba ɗaya, shikenan. Amma wannan ambatan sunan mutane ɗin nan, wannan wani abu ne sabo, kuma akwai taklufa a ciki. Kun fahimci wannan? Allah ganar da mu, Allah sa mu cika da imani. Allahumma izzil islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك